Tauraruwa Herbal Medicine mun ƙara kawo musu ingantattun magunguna wanda idan kuka yi amfani da su, insha Allahu za ku ji daɗin su. Ina kuke? Ina mazan da suke yin minti 2? Ina suke? Ina namijin da zai je gurin uwar gida ya kasance minti 1 ya kawo? Ina kuma mazan da za ka ga sun je gurin amarya, ita ma still tana cikin ƙunci da ɓacin rai a tsakaninsu? Zo nan, ga dama ta samu. Insha Allahu idan kuka zo nan Tauraruwa Herbal Medicine, za ku samu ingantattun magunguna wanda za ku ji daɗin su sosai. Wa'innan magungunan suna amfani ne ɓangaren maza waɗanda ba su da ƙarfin sha'awa, ko kuma namijin da za ka ga ya je gurin mace minti 1, minti 2 ya kawo, jikinsa ya mutu. To idan kana amfani da wa'innan magungunan, insha Allahu za ka samu ingantaccen abin. Wannan maganin ko da a ce kai tsoho ne, kana da mata, ba ka mata yadda take so, idan ka zo ka yi amfani da wa'innan magunguna, uwar gida ta kasance mai sara maka. Uwar gida sai ta kasance kullum tana shi maka albarka saboda ka mata abin da take so. Wa'innan magungunan suna ƙara ƙarfin azzakari, kuma sannan bayan haka suna ƙara kauri da kuma tsayi, sannan kuma sukan ƙara taƙaita maka saurin kawowa. Za ka iya yin awa 2 a gurin mace baka gaji ba, wanda sai dai ita ta nuna maka cewa ta gaji. Don haka ka zo ka yi amfani da wa'innan magunguna. Insha Allahu ka yi amfani da wa'innan magungunan, za ka ji daɗin su sosai, za ka samu abin da kake so. Ita ma kuma uwar gida ko amarya ka siya mata, saboda ita ma za ta ji daɗin su. Idan ta ji daɗi, kai ma za ka ji. Don haka ga mai buƙatar wa'innan magunguna zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar kamar haka. Insha Allahu idan ku tuntuɓi duk inda kuke a faɗin duniyar nan, idan kuka kira waya kuka yi magana, za a tura muku kayan ku a duk inda kuke cikin aminci zai je.